Shine ba buga ba aka sallama masa. In mai kuɗi ya ga mai kuɗi wanda ya bi shi ba sai ka ce sallama ba sai sallama. In mai mulki ga wanda ya bi shi zai sallama, amma ba da malami. Amma Shehu Ibrahim ne zo ba a jarraba ba, ba a buga ba aka sallama masa. Saboda an san maganar da ya zo da ita ce abin da ake nema. Domin ma san da ya turo Shehu Hadi ya zo nan Kano, cewa yi Shehu Hadi in ka zo Kano ka yi musu magana akan ma'arifa, kar ka yi musu magana akan ilimi, ni ma malamai na tada su. Haka Shehu Ibrahim ya faɗa, malamai sa mutanen Kano. Saboda haka wannan abin da ake nema na saduwa da Allah shi ne abin da ya zo da shi aka gani a wurinsa. To saboda haka yan a jibi Shehu Ibrahim, Shehu Ibrahim bai saki hanyar annabi ba, bai taɓa kaucewa shari'a ko da ba ya face ba. San ran da shehi aka ce ya ba da umarni a cikin sallah da ake a rage raka'a ba, balantana ma wata sallah ce kar a yi ta, ko raka'a bai taɓa da umarni ba. Kuma duk abin da Shehu Ibrahim yake kansa, kamar yadda ya faɗa, baya ɗaukar rusa. In shari'a ta yi rangwame ga kuma azima, to Shehu Ibrahim sai ya ɗauki azima ya bar rusa ɗin. Misali, an ce idan kana tafiya shari'a ta yi rangwame ka ci abinci in kana azumi, amma Shehu Ibrahim ya ce tunda Allah ya ce wa anta sumu hayrun lakum nan, ya ce ni azumin zan yi. Idan an je aikin haji an ce man ta'ajjala fi yawmayn wala yasma alayhi wa man ta'akhkhara fala yasma alayhi, to shi Shehu Ibrahim ya ce shi ta'hirin zai yi, baya ta'jili. Duk abin da aka faɗi sauƙi, Shehu Ibrahim baya bin sauƙi, sai mai tsananin yake ɗauka yi. To wanda yake ɗauka mai tsanani yayi shi ne kuma zai ce ka yi sallah, shi ne zai ce ka azumi. Aina wani Shehu Ibrahim wanda a rayuwarsa ga baki ɗaya sunansa fa takensa ma sunansa almasjidul muntaqi, masallaci mai tafiya. Wato ma'ana ko ina Shehu Ibrahim yake baya san sauci idan lokacin sallah yayi. Barhama yake ga mana ya ce mun zo wata rana za mu tafiya a airport, sai aka kira bodin za a shiga jirgi, lokacin sallah yayi. Shehu Ibrahim kawai sai ce ina ne gabas, aka ce kawai sai ce aka ce an fara shiga jirgi, ce ai sai dai tafi ba mu lokacin sallah ba za mu fasa sallah ba. Kawai sai aka fara sallah, Allahu akbar, Shehu Ibrahim sallah cikin airport. Tura suna kallo ga wani mutum ya tara sallah cikin filin airport. Aka gama shiga jirgi, aka yi jirgi ya tafi. Shehu Ibrahim ya gama sallah, aka ce to sai dai a canza masa wata rana. Mai jirgi ya je zai tashi tashi, sai ji wata ƙara a ciki, sai ce kai jirgin nan akwai matsala, sai an dawo. Aka kuma dawowa za a fara dube-dube, sai wani mai hankali ce ba laifin jirgin nan, akwai wani dattijo da ba ɗauka ba, shi ne ya jawo wannan abu. In kuna son jirgin da tafi lafiya lafiya, a ji a ɗauko shi. Aka buɗe sana aka ɗauko shi Ibrahim, aka ja aka tafi. Al-masjidul muntaqi, masallaci mai tafiya. Duk wani ma wanda shi ne takensa masallaci mai tafiya, kai ka zo ka ce wai kai kayi ta abin da sai ma wasu abubuwa da suka fito kwanan nan na fitattunu iri-iri, har ake nema a ɓata mana matafiyar tamu. Na faɗa ba wuri ɗaya ba, hatta kai idan an ce mutum wai ɗan faila ne sai a ɗauka wani ɗan ta'adda ne. Abin fa ya kai ya wuce duk inda ake zato. Akwai wani malami da na gaya masa sai ya ɗauka kawai zafi ne irin nawa na gaya, sai da ya je program a gidan radio aka buɗe masu tambaya minti 30, ce duk wanda ya bugo masa tambaya sai ce wai gaskiya ne akwai ƴan faila mutanen kirki? Shi abin da zai tambaye shi kenan, gaskiya ne akwai ƴan faila mutanen kirki? Saboda shi abin da ya gani ƴan faila a garin su wasu mutane ne a shararai, masu ashararanci, bai san akwai mutanen kirki ma ƴan faila. Sai ce to ni dai mai bugun wannan tambayar ni ma kai na ɗan faila ne. Kaga kenan an ɓata sunan. To wajibi ne yan uwa mu tsaya tsayin daka mu kula da wannan. Ba wani mutum da zai maka girma, ba girman da zai zo ya maka shi, kowaye shi, in dai bai bi hanyar da shi Shehu Ibrahim din ya bi ba, bai bi hanyar da sunan magabatan mu suka bi ba. Kuma ina tabbatar muku wannan, kamar yadda Shehu Ibrahim ya faɗa, wannan hanya failatul tijaniyya satamma sai da fil ali wa ta'umu jami'al afaq, faman arada an yafi an-nas anha fa inna ma yafi an-nas anhu la anha. Duk wanda yake zaton wai zai korewa Shehu Ibrahim jama'a sai dai ya kore mutane shi akan kansa, amma ba Shehu Ibrahim ba. Domin Allah ya nufa. Akwai wani malamin mutumin Mali, shi ne mai saukar duk yawancin masu tafiya kawala a mota, a gidansa ake sauka. Shi yake mutane, fitar mutane, ya musu garan baki, ya musu 10 da 20, amma baya Tijjaniya, baya kanu. Sai da aka yi shekara 30 da shi na wannan, sannan sai tafi Kaula. Da ya je Kaula, ya je ga aka gaishe, aka gaya masa, aka yi shi ne Alhaji Dan Waziri. Aka gabatar da shi, ya ce, kai ne mai mana hidima, kai mai mutanen hidima? Ya ce ai ni ne. Ya baka taɓa zuwa nan ba? Ya ce ai dama shi Ibrahim auna lamarin naka ne da gani, in na Allah ne zan gani, in kuma na Allah ba ne zan gani. Sai na ba da shekara 30. Wallahi na san in ba aikin Allah ba ne, bayan da za a yi shekara 30 abin a ci gaba ana yin sa. Saboda haka kullum sai na ga mutanen da suke zuwa wurin karuwa suke yi. To ni ne shi ne yau shekara 30 kenan daidai daga awon da ne da na hankali na. To yau na zo in shiga Tijjaniya ko in fara kabdu, saboda ban ga abin ya ja baya ba. To yan haka yake. Yan mutanen nan, Shehu Ibrahim hanyarsa da idan ka zauna da shi kai ka san wani mutum ne wanda yake bin hanyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Da yawa in ka zauna da shi din sai ka ga ashe wato wani mutum ne wanda yake, na ga wani dan wahabiya, na ga masa wani labari na Shehu Ibrahim. Yace kai to ai ba ma jin irin wannan labarin. Nace ai ba ka zuwa inda zaka ji ne, shi yasa ba za ka ji ba. Da kana zuwa inda ake yin maulidi da kaji ana ga maka labarin Shehu Ibrahim a irin waɗannan kyawawan ayyuka. Wani abu ne ya faru tsakanin muna tafiya da sai abin ya faru, sai na bashi mutum, nace da ka irin yadda Shehu Ibrahim ya yi. Sai na bashi labarin, nace Shehu Ibrahim ne yake da almajiri, almajirin yana masa gadi a ɗakinsa. Idan ya ga ɗan kuɗin Shehu Ibrahim zai ɗan zara. Shehu Ibrahim har ya gano ana taɓa kuɗin nan, sai ya'yan Shehu Ibrahim suka ce ai wani ɗin nan shi ke taɓa ma kuɗi. Shehu Ibrahim ce labas. Da na ga kuɗi masu yawa, sai wannan mutum ya ga ba ma taɓa zai bai kwashe kuɗin ga baki ɗaya. Sai ya ɗebi kuɗin baki ɗaya ɗiba, da ya san za ta sai gudu garin su. Sai ya Shehu Ibrahim suka ce to yanzu ka yarda cewa shi ne wanda yake taɓa yake ɗiban ma kuɗin nan? Shehu Ibrahim ce labas. Aka kira wani aka danka masa a kuɗin ɗaki ci gaba da kula da ɗaki. Ya tafi shi wannan ya je garin su ya cinye kuɗin suka ƙare. Ya dawo ƙasar Senegal, sai ya kasa zuwa Kaula. Sannan shi Ibrahim ya taho a mota sai ya gan shi ya ce kai wannan ai ga wannan ne, sai ya tsaya shi tsaya. Ina ka tafi ne? Muka dawo muna neman ka. Shi ne shi Ibrahim isa da mutum ya dawo sai kira wanda aka ba mukullin ya ce a bashi mukullin ya ci gaba da hidima a ɗaki. Sai ya Shehu Ibrahim suka zo suka ce haba Shehu, yaya mutum ya maka irin wannan aika-aika da kanka kuma gashi kai ka san shi yayi, da ya ɗebi kuɗin gashi ya gudu, kuma yanzu ka kuma dawo da shi. To in bai gyaru a hannuna ba, a hannun ma zai gyaru? Shi ne abin da Shehu Ibrahim ba. In dai ba zai gyaru a hannuna ba, to a wajen ma zai je gyaru kuma? Shehu Ibrahim ya ci gaba da riƙe shi. Haka yake. Ka ji tafi yadda ake tafiya da jama'a su. Wani ko ta ranar Shehu Ibrahim ya aiki wani almajiri kai wani kuɗi, duk shekara ya aka masa wannan kuɗin. Dan aikin sai ya rage kuɗin. Shi ko Shehu Ibrahim, shi kuma ya san ba haka Shehu Ibrahim yake ba shi ba. Amma saboda irin siyasa ta Shehu Ibrahim da iya zama da jama'a, sai zo da shi da Shehu Ibrahim ɗin ga mutumin ɗan aikin. Yace Shehu wani ya kawo min kuɗi kaza. Shehu Ibrahim sai ji kuɗin ba ne ba haka aka yi ba. To idan Shehu Ibrahim ya ce haka aka bayar, ai kaga Shehu Ibrahim ya san yayi ba daidai ba. In kuma ya ce a rage aka yi, an kunya ta wannan mutum, sai ce to ko a ƙara. Ba shi kenan ba? Ko a ƙara ne? Ba shi kenan ba? Kawai Shehu Ibrahim sai masa wannan sai ce ko a ƙara. Ba ka masa sutura. Ko ba ce kare, ba ce ba haka aka yi ba. Ba ce haka aka yi ba. Kawai sai ce ko a ƙara. Ya faɗa wannan shi ne Shehu Ibrahim. Haka ɗabi'arsa take. To duk wanda ya zauna da waɗannan mutane haka zai ga tafiyar su take irin hanya ce irin ta manzo sallallahu alaihi wasallama, ba a so a yi wa mutum tutse. Gashi an san da kuskuren, amma sai a yi masa wata makarimul akhlaq, wata ɗabi'a wanda zai shi da.